Barkanmu da sake saduwa cikin shirin nan na sauraro cikin nishaɗi wanda ya saba ƙayatar da ku, wanda kun kasance mabiya Autar Soyayya YouTube channel. Muna godiya, sannan kuma muna ƙara tunasar da ku ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu. A yau ma muna ɗauken muku da wani shiri ƙayatacce wanda wannan karan ya zo da wani sabon salo wanda ba ku taɓa jin irin shi ba. Ku kasance tare da mu kuma ku saurara ku ji da wannan abu muka zo muku wannan karan. To masu sauraron mu, ba wani abu bane da ya wuce wani sabon littafi wanda za mu fara kawo muku mai take "Wacece Ni Sanadin Kukana", wallafar Ummu Hairat, wanda zai fara zuwa muku a cikin wannan YouTube channel ɗin namu. Wannan littafi ya haɗa abubuwa kamar haka: tausayi, jarabawar rayuwa, maraici da zazzafar soyayya da kuma karamci. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin wannan littafin a yanzu domin ku buɗe kunnuwanku ku ji, sannan kuma ku bibiye mu don samun cikakken wannan labarin. Wacece Ni Sanadin Kukana littafi ne wallafar Fauziya Tasi'u Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairan. Gashi na yanzu za mu fara kawo muku kaɗan daga cikin abin da littafin ya ƙunsa. Gidan marayu na Tudun Murtala, nan ne na leƙa inda na hango wata matashiyar budurwa kyakkyawa mai ƙarancin shekaru, wadda idan muka ɗauke ta muka aza ta a mizani ba za ta wuce shekara 16 ba ko 17. Hannunta riƙe yake da tsintsiya da alamun shara take yi, tana sanye cikin wata baƙar atamfa mai ratsin jan zane. Da daddewa ya sa ta koɗe ta jeme ta zama toka-toka. Marwanatu, Marwa, ke Marwa, don ubanki ba magana ake miki ba ne? Shegiya, karfa mai ƙashin tsiya arziki na yana kiran ki tsiya tana maida ki baya. Ban taɓa ganin muguwar yarinya mai tamola da arziki irin ki ba. Kwas ta miƙa mata rankwashi a ka ja'ira da idanunta irin na aljanu. Ki je hajiyan nan ce ta dawo ta ji amsar ki. Sumsum ta shige ɗakin tana sharar hawaye, ta cake a bakin ƙofar tana kuka mai cin zuciya, tana jin dama ba a halicce ta a wannan gantalalliyar rayuwar ba, mara tagomashin farin ciki ko na gamin gafara. Shigowar Nani Indo ne ya sa ta shiga ɗakin da sauri, ta durƙushe a ƙasa cikin rawar murya ta ce, "Ga gani." Kafin mutanen da ke ciki su yi magana, Nani Indo ta cafe da cewa, "Makira mai ƙashin tsiya, ga ta nan." Da ƙyar ta tankwasa ta ta amince za ta bi ku, amma da sharaɗi ɗaya: kada ku kuskura ku faɗa wa shugabannin gidan cewa ga dalilin ku na tafiya da ita. Kawai ku zo musu da sigar taimako za ku yi. Dama yaran sun yi yawa, gwamnati babu kula, neman kai muke da su, balle wannan kinibabbiyar yarinyar su mu muka sau da ta addabi kowa. Duk sa'anninta mun aurar da su, amma ita kowa bai yi mata ba, sai ka ce bugun iska. Miƙewa 'yar gajeriyar matar fara mai bayyanannen kyau ta yi, saɓanin Marwa da take chocolate ne mai sihirtaccen kyau, ta ce, "Ba kya ji gajiya da surutu Nani? Ni dai kin biya ni, dole zan yi miki ihsani. Na san wannan hanyar ita ce kaɗai za ta kai mu ga inda muke so mu kai Umma. Zo mu je mu gama da su, ai kuɗi ba yaran da ba sa ji. Mijina ya nuna yana son yin ɓoyayyen aure da ke yarinya, dole za ku yi, ba don komai ba sai don mu kwashi albarkar jikinki, ba mu sanyin kuma mu samu sanyin idaniyarmu."
ఎగిరిన బుడగలలోన చెలిమే, ఉరికిన పడవలలోన చెలిమే, రంగుల రాట్నంలో.
A can kuma ɓangare daga cikin littafin, da ƙyar ya zara jikinsa daga nata, ya miƙe yana miƙa, ya kalli yadda take kwance kamar gawa, ya ce, "Au, ashe fa suma kika yi, ko ni wallahi na ma manta a sume na amfani da ke." Da ɗaga ta yayi ya ga yadda ya yi mata kace-kace da jikinta, gabansa ne ya faɗi, ya ce, "Ya salam, ashe ɓarna na yi sosai." Gefe ya ajiye ta yana jin wani tausayinta na ratsa zuciyarsa saboda ƙanƙantarta da ya gani yanzu yarinya ce sosai, gashi ba ta da jiki ko kaɗan, sai dai tana da manyan gaɓoɓi da alamu idan ta samu hutu za ta yi jikin. Murmushi ya yi sosai ya ce, "Allah ka cika min burina na farko. Alhamdulillah, ka cika min burina na farko na ɓare dal a leda. Allah, saura na biyun shi ma na san za ka cika min. Allah, idan har son samu na ne, na fi son haihuwa da Ra'isa saboda ita tana da asali, ka bar ni na huta da wannan saboda ƙuruciyarta." Kaɗan kenan daga cikin littafin Wacece Ni Sanadin Kuka Na. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu a cikin Autar Soyayya YouTube channel domin samun wannan daddaɗan labarin da jin abubuwan da ya ƙunsa kamar yadda muka gaya muku a farko: jarabawar rayuwa, maraici, zazzafar soyayya da kuma karamci. Ku kasance tare da mu a kowane shirye-shiryen namu, mu ne naku a kullum.